من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai masu kallon mu da wanda suke sauraron mu a ko'ina, muna muku gaisuwa irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da darasinmu mai albarka, laduban bacci a musulunci. Idan masu sauraro ba su manta ba, a darasinmu na baya mun yi bayani akan ladabi na takwas, wato akan abin da ya shafi surori da kuma ayoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa lokacin da ya zo kwanciya. Yau kuma da ikon Allah za mu tashi akan wato ladabi na tara, wato shine zikirullahi azza wa jalla, ambaton Allah maɗaukakin sarki yayin kwanciya. Duk da cewa mun yi kawo wasu addu'o'i da suke ciki, wasu kuma ba su samu zuwa ba. Idan muka ce zikiri, shine duk wani abun da zaka ambaci Allah yayin da ka zo kwanciya. Mun ba da misali da addu'an nan wadda Bara'u bin Azib, wanda manzo Allah ya ce, "Iza ataita mabja'aka fatawadda wudu'aka li salati." In ka zo kwanciya kai alola irin alolanka na sallah, sun mashaƙi bi shiqqikal ayman, sannan ka kwanta a gefen ka na dama, sannan ka karanta wannan addu'a: "Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwabtu amri ilaika wa alja'tu zahari ilaika ragabatan wa rahabatan ilaika, la malja wa la manja minka illa ilaika, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta." Daga baya muka sake kawo hadisi na biyu wanda yake addu'an nan da manzon Allah yake cewa: "Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsaktu nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaza bihi ibadika salihin." Muka kawo hadisin nan na uku wanda yake magana: "Subhanaka allahumma rabbi bika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi faghfir laha wa in amsaktaha," har zuwa ƙarshen wannan addu'a wadda muka kawo su. Yana daga cikin zikiri na kwanciya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi: "Allahumma rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim, rabb kulli shay'in, rabbi kulli shay'in," wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Rabbi kulli shay'in, kai ne ubangijin dukkan komai, faliqul habbi wan nawa," har zuwa ƙarshen wannan addu'a wadda shi ma muka kawo shi a darasinmu na baya, da kuma "Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim," wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta wannan addu'a sau uku da safe, lam tusirhu fuju'atal bala, babu wani bala'i da zai zo masa fuju'atan. Hakan nan kuma in mutum ya karanta ta da safe har zuwa yamma, Allah zai riƙe masa wannan yammaci, babu wani bala'i da zai zo masa. Da kuma sauran addu'o'i wanda suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmai, kada mu manta karanta Ayatul Kursi, yana daga cikin zikiri wanda muka yi bayani a baya a jiya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man qara ayatan min akhir suratul Baqara kafatahu," wato malamai suka ce kafatahu hammuhu. Da kuma wato karanta Ayatul Kursi wanda muka karanta hadisi ma a jiya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, Abu Huraira ya kama aljani da hannunsa, wanda aljani yake gaya masa cewa duk wanda ya karanta wannan aya, wato Ayatul Kursi, babu wani aljani da zai iya cutar da shi, kuma Allah zai turo wanda zai kwana yana gadinsa. Da kuma sauran addu'o'i wanda suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka shafi kwanciya. Akwai karanta Qul huwallahu, Falaki da Nasi, wadda a jiya mun bayyana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan, wadda zai haɗa tafin hannayensa haka, sannan sai ya tofa. Bayan ya tofa sai ya karanta Kulhuwa, sai ya karanta Falaki, sannan sai ya karanta Nasi, sai ya shafa daga kansa zuwa fiskansa da gangan jikinsa. ‘Yan uwa musulmai, baya ga wannan akwai Allahumma rabbus samawati wal ard, rabbul arshil azim, fadiras samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa sharri shaitan wa sharrikihi. Akwai kuma sayyidul istighfar: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Wa ana abduka wa ala ahadika masadatu, abu'u laka bi ni'mati alayya, abu'u laka bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta ta da daddare lokacin da ya zo kwanciya yana mai imani da ita, idan ya mutu ba shi da wani sakamako in bar da gidan aljanna. Hakan nan kuma da safiya idan mutum ya karanta ta lokacin da ya tashi bacci, da kuma sauran azkar wadda muna jawo hankalin yan uwa musulmai su nemi littattafan hadisai, musamman kuma kaman littafin da aka sauwaƙa wa mai ƙaramin ilimi a Hisnul Muslim, zai samu cikakken wayannan addu'o'i a ciki da lokacin da ake yin su da adadi kuma wadda ake yin wayannan addu'o'i. Da fata Allah ya samu dace. Yan uwa musulmai, kar mu manta abin da ya shafi zikiri. Babu abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi shi da yawa cikin Alƙur'ani irin zikiri. Shi yasa ce ya ayyuhal ladhina amanu zikrullaha dhikran kasira wasabbihuhu bukratan wa asila. Sannan kuma da ya gama magana ce idan ya magana akan sallar juma'a, ya ce idan kun tashi daga sallar juma'a, wato fazkurullaha kasira, ku ambaci Allah da yawa. So zikiri wani abu ne wanda shi bai da wahala, shi yasa Allah ya ce a yi shi da yawa. Zaka iya kana tafiya kana zikiri, kana kwance kana zikiri, kana zaune. Wannan su ne azkar na kwanciya. Akwai kuma azkar wanda ake kiransu mutlak. Kana kwance a gadonka bacci bai ɗauke ka ba, kana iya kai ta istighfari, kana tuba zuwa ga Allah. Duk mutumin da ya ce astaghfirullah wa atubu ilaik, Allah zai gafarta masa zunubinsa guda ɗaya kuma rubuta masa lada guda 10. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ya ce cewa muna irgawa idan Annabi na zaune a majalisi kamu ya tashi, akalla wani lokaci zai istighfari guda 70, wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi guda 100. To min babi aula a ce mu kuma wadda kwanciyar mu laifi, tashin mu laifi, zaman mu laifi, kasuwar mu laifi, auren mu laifi, ashe mu ne aula mu yawaita istighfari. Bayan istighfari yana daga cikin azkar yawaita la ilaha illallah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu kalman da ya fi tsada duk da shi abin da ya faɗa da annabawan da suka wuce a bayansa irin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya yawaita wannan hailala a kowane lokaci. Kana tafiya mota zaka iya kai, kana kwance a ɗakin ka zaka iya kai, kana irga kuɗi a shago zaka iya kai. Kamar tahmidi, alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah, astaghfirullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa kowa na da gida a gidan aljanna, gidansa empty ne. Idan ya ce astaghfirullah, sai Allah madaukakin sarki ya gafarta masa zunubansa. In ya ce subhanallah walhamdulillah, sai Allah madaukakin sarki ya sa a yi masa da shi a cikin gidansa na aljanna. Saboda haka ƴan uwa musulmai, zikiri yana da matukan muhimmanci sosai, ba wai sai a lokacin kwanciya ba, a kowane hali kake ciki kana iya ambaton Allah madaukakin sarki. Kar mu manta yana daga cikin addu'o'i wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mu dinga yin zikiri da su: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu, huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah, la ilaha illallah wallahu akbar. Wa'annan duka azkar ne wanda suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tabbatar mana da su kuma sun inganta ana yin su. Yan uwa musulmai, sannan akwai siffa na zikiri wanda idan aka ce a yi zikiri, musulunci ya baka dama. Akwai zikiri da aka yi shi mutlak, akwai kuma zikiri wanda aka yi shi muƙayyad. Idan muka ce zikiri mutlak, kana iya zama yanzu haka a ɗakinka ka yi ta zikiri ko da daddare ko da rana, ba wai sai kun haɗu ku kewaye wani kyalle ko wani abu ba. Wannan bai daga cikin sharaɗi na musulunci. Abun da aka barka ka zauna kai kaɗai ka yi ta la ilaha illallah ko miliyan nawa kai ba matsala. In za ka yi subhanallah ko guda nawa kai ba matsala. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko guda nawa da ka yi ba matsala. Wanda Annabi yake cewa man salla alaihi salatan sallallahu biha ashara, duk wanda ya min salati guda ɗaya za a mai salati guda 10. Amma ba sharadi ba ne mu zo mu taru mu ce za mu yi Annabi salati, kowa ya nashi shi kaɗai. Sannan kuma kar mu manta cewa wato shi la ilaha illallah kana iya yin sa a kowane lokaci kuma iya adadin da yake buƙata. Amma idan ga lokacin da aka kayyade aka ce zikiri kaza guda kaza za a yi shi, sai ka tsaya a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan. Kamar misali akwai askar ba wai sai na bacci kawai ba, akwai askar na sallah da Allah madaukin sarki ya tashi ya ce mu yi sallah, kuma sai ya shar'anta mana ga yadda za a yi sallan, ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Akwai askar da ake bayan sallah, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah guda uku, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram sau ɗaya. Sannan kai Allahumma la mani lima ataita wala muti lima manata wala mudi lima manata wala yanfa'u lil jaddu minkal jadd. Bayan ka gama wannan, ka karanta ayatul kursi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce duk wanda ya karanta ayatul kursi dubura kullu salatin lam yamna'ahu dukulul janna illa al maut, ba abu da zai hana shi shiga aljanna in banda mutuwa.
Yan uwa musulmai, banda wannan, subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya cika ƙwaya 100 da wannan la ilaha illallah, wanda Annabi yake cewa inda ɗayan ku zai yi wannan, ko da zunubinsa ya kai kumfan cikin kumfan teku, Allah maɗaukin sarki zai gafarta masa. Akwai karanta kulhuwa, Falaki, Nasi guda ɗaya a kowane sallah, banda sallar asuba da kuma sallah na isha. Bayan sallar magariba, sallar asuba da sallar magariba ana karantawa guda uku uku. Kaga wannan duka sai da Annabi yana mana wayannan askar wayanda suke muqayyad, suna da iya inda aka kayyade su. In ka zo kwanciya bacci, ga inda za karanta wannan guda kaza ne, wannan guda kaza ne. Sai mu bi tsari wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, sai ga mun samu lada cikakke ba tare da mun samu matsala ba, saboda Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa kada mu daɗa, kada mu rage a cikin addini. Kamar da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ce fastaqim kama umirta, ka tsaya yadda aka umurce ka, wala taɗagau, kada ka daɗa, kada ka rage. Innahu bima ta'maluna basir, duk abin da yake aikatawa Allah madaukakin sarki yana gani kuma yana ji, ya wakilta mala'iku kuma su rubuta. Ka'ida kuma na karɓan aiki, ba za a karɓi aiki a wajenka ba sai ka bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine muke kira almutaba'a, ka bi Annabi sau da kafa, yadda ya wannan abu ka yi shi, in ya ce ba kaza ne ka yi shi, in ya ce a bar kaza ka bar shi. Saboda wannan shine ka'ida da ke cikin Alkur'ani mai girma, wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Amma mutum ya kirkiri wani zikiri nashi na karan kansa ya ce wannan ya ga ya dace a cikin addinin Musulunci, wannan ba za ka karɓe shi ba ko ba shi da lada. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man amila amalan laisa alaihi amruna ma laisa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu wanda ba mu muka zo da shi ba cikin wannan addini na Musulunci, an mayar masa da kayansa. Ashe kenan kaga hatta kwanciyar mu na bacci yana daga cikin karantar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana. Sai mu yi ƙoƙari mu karanta waɗannan addu'o'i, mu haddace su, mu koyar da 'ya'yanmu, mu nuna musu iya adadi, ga kuma siffa, ga kaifiya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sai ga mun samu lada cikakke. Saboda akwai ka'ida da malamai suke gina, malaman aƙida suka gina, cewa duk wani ibada idan bai shiga cikin auzanul ibada a sitta guda shidan nan ba, bai zama ibada na gaskiya ba, bai zama ibadan da Allah maɗaukakin sarki yake buƙata a wajen bayinsa ba. Na farko, a samu sababul ibada, dalilin da yasa za a yi wannan ibada cikin Alƙur'ani ko hadisi. Na biyu, a samu jinsil ibada, shin maza ne za su yi wannan ibadan ko mata? Na uku, a samu wato adadul ibada, ibadan ƙwaya nawa Annabi ya ce a yi, ko kuma ya bar shi a sake mutulak. Sannan a samu kaifiya, practical aspect, sai da Annabi ya koyar da kowane aiki ga yadda za a yi aikin, hatta shiga ban ɗaki. Sannan a samu azzaman, lokacin da za a yi wannan aikin. Sannan a samu almakan, wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ya ce ga inda za a yi aiki kaza. Hatta kwanciya bacci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai da ya koyar da mu ga yadda za mu kwanta. In muka zo mu yi alola, mu kaɗe gado, mu kwanta ta gefen mu na dama, mu karanta kaza, mu karanta kaza, mu karanta kaza. Sannan in gari ya waye kuma in muka tashi ga abin da za mu karanta. To idan muka yi haka sai zama to kwanciyar mu bacci ibada, tashin mu bacci ibada, mu'amalar mu ibada, zama da iyali ibada. Sai ka ga mun tsira cikin rayuwar mu gaba ɗaya, sai Allah maɗaukin sarki sai ya taimaka mana. Saboda haka ƴan uwa musulmai, har a yanzu haka yana daga cikin laduban bacci na 12 wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana kai, wato shine karahiyatul nawm ala saqtin gaira mahjur, wato kwanciya a gidan sama wanda ba a sa katanga wanda ya katange samansa ba. Kamar misali a upstairs hawa ɗaya, babu katanga da ya ɗan gine samansa, idan mutum na kwance zai iya birgima sai ya faɗo, in ya faɗo komai zai iya faruwa da shi. Yana daga cikin laduba na bacci, Annabi ya hana kwanciya irin wannan, ko kuma saman wani rumfa wanda idan mutum ya gangaro babu abin da zai iya tare shi, saboda idan mutum na cikin bacci bai iya controlling na abin da ya shafi rayuwarsa. Saboda hadisin nan na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Sunan Abi Dauda, hadisi na 5000 wato da 41, hadisin Sayyidina Ali, wato yana ba mu labari ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man bata ala zahiril bait laysa lahu hajarun faqad bata minhu Zimmahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya kwanta akan gida wanda ba shi da rufi, wato yana da rufi amma ba shi da katangan da ya riƙe samansa, to fa ba ta zimmuhu, bai daga cikin zimma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake nuna mana cewa hatta inda za mu samu hatsari a cikin musulunci, hatsari wajen kwanciya, musulunci sai da ya gano cewa idan ka kwanta a waje kaza kaza ne bai kamata ba. Yana daga cikin ladabi wato na 13 na kwanciya bacci, addu'a'u idza faza'a fi nawm, wato yin addu'a lokacin da mutum ya firgita daga cikin bacci. So da yawa mutum yana cikin bacci zai yi mummunan mafarki ko wani abu sai ya firgita. To da ya firgita cikin wannan abubuwa din, to akwai addu'a da ya kamata mutum ya yi, saboda hadisin nan na Abu Huraira wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisin Amr bin Sha'ab, yana cewa wato manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na cewa idan ɗayan ku ya firgita daga cikin bacci, lokacin da ya wannan sai ya ce: "A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun fa innaha lan yadurruhu." Yace idan mutum ya farka daga cikin barci sai ya tsorata, abun da ya kamata kawai yayi, ko ya ga wani abun da ya bashi tsoro, ko ya ga wani damisa ko wani abu, ko kuma kamar wani aljani ko menene yake burkita shi yake bashi tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wannan addu'a: "A'udhu bi kalimatillahi tammati, ya Allah ina neman tsarinka da kalmominka cikakku, min gadabihi, da kuma ina neman tsarinka daga fushinka, wa iqabihi, ya Allah ina neman tsarinka daga uƙubarka, wa sharri ibadihi, ya Allah ina neman tsarinka daga sharrin bayinka, wa min hamazati shayaɗin, da kuma sharrin shaidanu." Sai ya ce wa an yahdurun, ya Allah ina neman tsarinka kada su cutar da ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya farka sai ya karanta wannan bayan ya tsorata cikin baccinsa, babu abun da zai cutar da shi. So da yawa zaka sa mutum ya kwanta bacci sai ya manta yin addu'a. In ya manta yin addu'a, to aljani suna iya zuwa su yi wasa da hankalinsa ko kuma su birkita shi ko kuma wani abu makamancin wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana to ga addu'a wadda za mu yi, shine "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq." Akwai kuma wannan addu'a din wanda muka kawo yanzu a baya, duk wanda karanta babu abin da ya cutar da kai a cikin wannan harka. Bayan wannan, yan uwa musulmai, yana daga cikin laduba na 14 wadda suka shafi laduba na kwanciya bacci, ar-ru'yatu saliha wa ta'awudhu min al-lahib, wato yin mafarki na ƙwarai da kuma neman tsari daga mummunan mafarki. Wato hatta duk abin da zai faru a rayuwar mutum sai da musulunci ya tanada masa. Hadisin da yake cikin littafin wato Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, yake ba mu labari yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gaishe cewa idan taraba zaman, idan zamani ya matso kusa, wato kusa da tashin kiyama, ya ce wato lam tukadda takzibu ru'yat mu'min, za a dinga ƙaryata wato mafarkin mumini, wa ru'yatul mu'mini juz'un minan sanatan 40 juz'an minan nubuwa. Lalle shi barcin mafarkin mumini yana ɗaya daga cikin yanki 40 na mafarkin, wato minal juz'i minal nubuwa, daga cikin yanki na annabta. Wannan hadisi ya inganta daga Bukhari da kuma Muslim. Akwai kuma hadisin wato Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa daraja, ya ce annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ya ce idza ra'a ahadukum ru'yatan, idan ɗayan ku ya ga wani mafarki, fa innaha hiya min Allah, wato idan ya ga wani mafarki mai kyau wanda ya same shi, to daga wajen Allah ne. Falyahmidallaha alaiha, sai ya gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan mafarki, ya ce alhamdulillah. Wal yuhaddis biha wala wal yuhaddis biha, kuma ba zai magana akan ta ba. Wa iza ra'a ghayra zalika, idan mutum kuma ya ga wani wannan wani mafarki kyakkyawa, wato gaira zalika mimma ya karahu, cikin abin da yake ki, fa inna ma hiya min ash-shaytan, wannan mafarki daga shaytan ne. Falyasta'is min ash-sharriha, To ya nemi tsari daga sharrin wannan mafarkin. Wala yazkuruha li ahadin fa innaha la taduru. Kada ya gaya wa kowa wannan mafarki din, saboda ba zai cutar da shi ba. Kuma wannan yake na mana kenan daga cikin sunna, idan ka yi mafarki mai kyau, ka yi ƙoƙari ka gaya, ka gode wa Allah maɗaukakin sarki. Sannan kana iya gaya wa mutumin da yake na ƙwarai na kusa da kai cewa na yi mafarkin kaza. Amma duk mutumin da ya mummuna mafarki, bai dace ya gaya wa kowa ba, sai ya nemi tsarin Allah daga sharrin shaidan akan wannan mafarki wanda ya yi. Akwai hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa daraja. Hadisi yana cikin littafin Muslim, hadisi na 2262. Wato Jabir bin Abdullahi yake cewa ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an karbo hadisi daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa: iza ra'a ahadukum ru'yatan yukrahu, idan mutum ya ga mafarki wanda ya mafarki wanda yake yaƙi wannan mafarki, wanda yake mafarki mummuna, sai ce fal yaqbud ala yasarihi salasan, sai yayi tofi a gefensa sau uku. Wato in kai mummuna mafarki, kana farka sai kai tofi haka a gefenka, ba za ka karanta komai ba, tofin kawai za ka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yasta'iz billahi minash shaitani salasa, sai ya nemi tsarin Allah daga sharrin shaidan so uku, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah so uku. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan yana daga cikin ladabi wanda ya shafi bacci. Wato duk abun da ka gani na mafarki, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa idan mummuna ne, ka yi ƙoƙari ka yi wannan abubuwa don ka tabbatar da cewa ka kare kanka daga zuwa gidajen bokaye. Sau da yawa za ga mutane da yawa sun bata, ya ce ya yi mafarkin kaza, ya yi mafarkin kaza, ya yi mafarkin kaza, a duba masa. Wannan duk ba shi bane. Abin da shari'a ya tabbatar maka, in ka ga ka yi mafarki mai kyau, to ka gode wa Allah, kana iya gaya wa wanda kake so. Idan kuma kai mummunan mafarki, kakka gaya wa kowa. Lokacin da ka farka kawai sai ka yi tofi so uku a gefenka na hagu. Idan ka yi tofi, sannan ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan, ka ce a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Wannan mafarki ba zai cutar da kai da komai ba, ba sai ka je wajen wani malami ba. Sau da yawa kuma mafarki yakan kasancewa abun da ka kwana da shi, ka kwanta da shi, wadda kake so ko kake tsoro, yawanci shi kake mafarki cikin dare. Shi yasa muke jawo hankalin yan uwa musulmai wajen a tabbatar da cewa an kiyaye dukkan abubuwan da ya kamata lokacin kwanciya da kuma lokacin tashi, da kuma abubuwan da zai kawo maka kariya a cikin rayuwanka. Ganin cewa lokacin da aka ɗeba wannan lokaci ya yi, abun da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wadda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. A cikin darasinmu na gaba za mu ji yadda laduban tashi daga bacci kuma suke. Yanzu mun ji laduban kwanciya. Kar mu manta muna tare da Sunna TV, hantsi leƙa gidan kowa. Ya biyo mu a darasinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Across ocean